To, ni dai yau abun ya ban mamaki. Na ga wani bidiyo yana zagayawa inda wasu suka daki Ɗan Bilki Kwamanda, ko kuma aka ce sun dake shi ko sun zabge shi da bulala. Jama'a masu kallon mu, barkamu da wannan lokaci. Nufi na shine kalli yadda 'yan siyasa suke gwagwarmaya, musamman sojojin baka da ake ganin su ne suke tallafawa wajen yi wa 'yan siyasa ƙaimi wajen yin ayyukan da ya kamata su yi da kuma wayar da kan al'ummar da suke can ƙasa ƙasa. Duk da wasu lokutan dai ɓaramɓarama ce ake yi, amma wasu lokutan abubuwan da suke yana taimakawa wajen jan hankalin 'yan siyasan da kuma sa su yi abin da ba su niyya ba. Ɗaya daga cikin waɗannan 'yan gwagwarmayar da aka sani shine Ɗan Bilki Kwamanda, shugaban wata ƙungiya da ake cewa Arewa Media Organization. Wani bidiyo da yake ta nuna cewa wasu da ake zargin jami'an tsaro ne ko kuma wani abu makamancin haka sun wa Ɗan Bilki Kwamanda shegen duka. Ku saurari Ɗan Bilkin da bakinsa ne ga abin da yake faɗi a wannan bidiyon.
Me sunanka?
Sunana Abdulmajid.
Yana clear, Abdul?
Yana clear.
Me yasa kake zagin mutane? Kai dan wani gari ne?
Ni dan Kano ne.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi?
Ina zuwa mana. Ni na zagi gwamnan Kaduna?
Me yasa kake zagin shi?
Ba maganar zagi
Me yasa kai dan Kaduna ne?
Ni ba dan Kaduna amma dan Najeriya ne, ni dan Arewa.
Me yasa kake zagin shi?
Kuma Ba na zagin sa.
Abinda za ka gaya min kenan? Ba ni bulala na, abinda za ka gaya min kenan?
To me kake so ga?
Abinda za ka gaya min kenan?
Kai, ina fa da ciwon suga.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini.
Eh? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Ko bani? Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon hawan jini fa.
Abinda za ka gaya min kenan?
Ina fa da ciwon
Ina ma magana kana gaya min abinda za ka gaya min kenan?
Ina da ciwon zuciya.
Me yasa kake zagin shi?
Ina da ciwon Wallahi ba na zagin sa.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna? Me yasa kake zagin shi? Eh, me yasa?
Ba na zagin sa. Ba na
Ba akwai bidiyo ba da kake zagin gwamnan Kaduna? Sa'an ka ne?
Wallahi ba na zagin sa. Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin Ba na zagin sa.
Gwamna wasa ne? Ka zama gwamna mana. Ɗan iska shege. Kana mun musu? Kneel down, kneel down. Kai kneel down. Kai kneel down, kneel down. Kneel down.
Ina da siga. Ina da siga.
Me yasa kake zagin gwamnan Kaduna?
Ina da siga. Ba na zagin.
Me yasa?
Ayi haƙuri.
Shege kawai kana zagin gwamnan Kaduna. Kai ɗan Kaduna ne? Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina.
Kai ɗan Kaduna ne?
Na daina.
Are you from Kaduna State?
Na daina.
Za ka riƙa zagin shugaban wahalar da muka yi.
Na daina. Kayi haƙuri.
Duk wahalar da ku gani ba.
Ku yi haƙuri.
Idiot.
Ku yi haƙuri.
Bayan kallon wannan bidiyon, to abin da nake cewa shine zan iya tuna wani lokaci cibiyar nazarin demokaradiyya ta Jami'ar Bayero, wato Hubayya House, ta taɓa shirya waɗannan da ake kira 'yan baka taro don faɗakar da su da inganta ayyukansu. Ba na mantawa a zamanin wancan gwamnatin ce ta da Abdullahi Umar Ganduje. To ina roƙo ga gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, ganin cewa shi ma yana aiki da 'yan social media ƙwarai da gaske, to ya yi ƙoƙari waɗannan 'yan bakan a ilmantar da su da faɗakar da su ta hanyar ofishin kwamishinan yaɗa labarai ne ko kuma da duk wata kafa da ya kamata don a inganta iliminsu yadda za su mai da wannan lamari ya zama babban aiki na faɗakar da mutane, ilmantar da su a dukkan lokuta akan ayyukan gwamnati, akan ayyukan da suka shafi al'umma da kuma dukkan wani abin da ya kawo ci gaba, a madadin abin su haka ci barkatai. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar gidan talabijin na Times TV Africa. Kada ku manta ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku subscribe. Mun gode.